Assalamu alaikum. A wannan darasi na uku akan jan kunne na a game da ilimi na istinbaɗi ne da ikhraji na mu bi sannu da shigowar malaman mu siyasa, don saboda za ta ƙara wargaje al'ummar musulunci. Yaya suke rayu yanzu? Wa man lam yaj'al lahu nuran fama lahu min nur ne? Ko ka ba su ɗin kafaihi ne liyabluga fahu ma hum bibalighihi. To ni abin da nake so, na sani ku talakawa ba ku da ilimi, kuma ban san yadda za ku yi ba ku zama kuna da wannan ilimi, tunda yanzu ba ku iya sayar da littattafai, su ma kansu malaman ba su iya sayar da littattafai. Akwai wani kamfani mai sayar da littattafai a Kano, Fawaid, ya ce Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah a yanzu, ban sani ba ko ya ƙara kuɗin, naira 177,000 ne za a saya. Don Allah wa zai iya sayan ta? Tun muna da wannan littafi shekaru 30 da suka wuce, mun karanta, mun karanta. Amma ka san karatun addinin musulunci, kana karanta ya zama sabo, sai ka karanta za ka gane. An ce Muhalla ta Ibn Hazm ko naira 90,000 suka ce, na manta kuɗinta. To don Allah wa zai iya saye? Za ka san addini ba ka karanta Muhalla ta Ibn Hazm ba. To ƴan uwana musulmi, kamar da muke cewa ba muna so ne ba wa mu yi gasa. A'a, mu gasa mu da sahabbai muke yi. Tunda su ne aka ce mun san guda 10 'yan aljanna, to su za mu bi mu. Mu ce mun hi su ilimi. Ban san sahabi cikinsu, cikin 10 ɗin nan, banda Abubakar, ina tsammani da Umar ibn Khattab, masu karanta Suratul Baqara a sallar alfijir 288. Ban sani ba. Sauran suna yi, ni ina yi, na fi su kenan. To mu abin da muke so mu san gaskiya mu tsaya a kanta, amma ba mun ce ba mun san gaskiya wani ya zo ya bi mu, ba ruwanmu. Gaskiya ne akan nawa ijtihadi. In ba ka karatu da kanka ba za ka shiga aljanna ba. Ba za ka je wajen wani malami ba ka ce, a in ka je wajen malami shi kenan, ai menene? Ku je ya gaya maka ka gaya mashi. Amma ka zauna kullum sai ka ce ɗan danko, sai ka ce kututuro, ba ka motsi. To, wannan darasi zan gaya muku. An zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 75 ko 72 da mata guda uku lokacin aikin haji. Suka je Aƙaba, mil 5 daga Makka. Suka yi yarjejeniya ya baro Makka ya zo Madina ya musu shugabanci, ba malami ba. Ya masa shugabanci a samu zaman lahiya da ƙaruwar arziki da soyayya da duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana alƙawari lokacin da muke cikin cikin Annabi Adama alaihi salam a aljanna. Su wane ne masu ilimi? Bani Isra'ila, Lawaya, dangin Annabi Haruna alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam. Ilimi. To don Allah wa ke da ilimin shugabanci? Inda suna da shi malaman da muna cikin wannan wahala. Suna da shi amma sun aikata. Bayan wannan abu ya faru a cikin watan hajji, daga Zulhajji sai me? Sai Muharram, sai Safar, sai Rabi'ul Awwal ko? Yaushe ya bari Madina, wai Makka? Ya bar Makka cikin zahin rana, ya rugo gidan Abubakar Siddiq. An ba ni umarni yanzu Ba kamar da ba, lokacin da kake cewa mu tashi mu bar Makka ba a bani umarni ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya bashi umarni ga abokinsa ɗan uwansa Abubakar Siddiq, yana da gaskiya, yana da hujja, amma ya ce ba a bani umarni ba. Don Allah don Annabi, yan uwana musulmi, me ku ɗauki kanku? Kai talaka nake so, ni ba ruwa da malamai. Kai talaka ne wanda kake ana cewa ana wulaƙanta ka. Wa ke wulaƙanta ka? Malamanka. Mu 'yan boko ba ruwanmu, ni zan kare kowa da kowa, tunda ni ban ce malami ne ba. Ba wanda yadda cewa na san addinin Musulunci. Ko talakawa an hana ku ku zo kusa da mu. Su wane ne malaman? Suna ina ne? Kun san su. Daga su ce su Malikawa ne, sai Tijjaniya ne, sai Kadiriya, sai Izala, sai Kalakato, su ne suka hana ku. Akwai shi a Taura, lokacin ta ya zo ta kare, sai aka ce Alkur'an. To mu bi sannu. Da zahin rana suka bar Makka a guje, an ba shi umarni. Ana jinkirta kenan na ta'akhiri, la yajuzu abin nan ta'akhiri an waqtil haja, ba ta yiwa. To suka tafi yansu. Wa kai su wannan? Ba za in kuna so ne sai ku san hanyar da suka bi, mun san hanyar. Suka isa Madina, suka sauka gidan kowa kake so, ku ce kai sama ɗin, ku ce duk wanda kuke so, ba a gardama. Me ya faru? Abin muhimmanci, ya gina masallaci na farko. Bai shiga Madina ba fa ya gina masallaci. Mai Annabi Musa alaihi salam ya yi da zai yi hijirar shi, da zai bar Masar, ya gina masallaci a ina? A Memphis. A Memphis ya gina masallaci. Shi wannan masallaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina mana, ba mu san kwana nawa ya yi ba, ko kuma ya sallar Juma'a a cikin masallacin, ba mu san ko kwana nawa ya gina shi ba. Ba mu san kwanakin da Annabi Musa ya ɗauka ba ya gina masallacin shi a Memphis. Menene kunnen doki? Kafin a ba da shari'a sai ka tsarkakar da kanka. Kafin a baka shari'a, lokacin da Annabi Musa ya gina masallaci a Memphis, an ba shi shari'a. Shari'a gawa? Ga annabi, ga Fir'auna kurun, ba mutanensa ba. Kaga kenan ashe muna son mai ilimin da zai jawo hankalin Bani Isra'ila da Nasara. Addinin mu ɗaya ne. Ba za mu ce ba mu yarda da annabawanku ba da manzanni. To ko kuma kun ce ba ku yarda da namu ba, ina dalilin ku? Kaga kenan ashe ba irin malaman da ke kira ba a kashe, a kashe su, ba su ake so ba. Wanda za mu je wurinsu mu ce ku ke da addini na farko, ku gaya mana ya wannan abu yake. Ba haka ya faru a Madina ba? Manzon Allah zai wannan abu bai ce ba ga yadda yake a Taura ba? To ba mu san irin waɗannan malaman. Su zo su zauna a koya masu. To amma ba za su ce ba su sani ba. A koya musu su bi, su ma kansu safi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihi, mutunci da sani. Ya yi sallah, ya bar garin, ya kama hanya, ya sallar Juma'a kafin ya isa Madina. Wannan shine tarihi, kuma har abada tarihin da aka rubuta ba za a canza shi ba. To kun gani kenan ashe sai ka tsarkake kanka, sai ka tsarkake kanka da sallah za a baka shugabanci da doka. To ku bi suke yi wa ke sallai don saboda a bashi dokar da shugabancin. Mu nawa ne? Na riga Albani sallar Juma'a. Ɗan gungun shi ne yake yi. To amma ɗan gungun wa yadda da shi? An ce Kala Kato ne. Ina wurinmu da Kala Katonsa? Kai ma ka shiga ka gyara mana. An ce ka shiga a banda ya ce ga yadda ake sallar Juma'a, mun yadda ne. Nakan je masallacin in sallar Juma'a, amma da na zai tawa ban bi shi ba. Na ga yadda yake sallar shi ta Juma'a, amma Ya zan yi lokacin nan? Wa ya ji ni da na sallar juma'a, me aka ce mani? An ce mana wai wuta ta hito daga refinery. Refinery yanzu ana aiki? Kuma tsammani da an tsaya ana abin da Allah ya ce za mu shiga cikin wannan abin nan tsaka mai wuya? To ‘yan uwana musulmi, wannan shine abin da ya kamata ku sani, cewa sai ka tsarkake kanka da sallah. Tunda kowane annabi da manzo ana cewa aqimus salat, aqimus salat, yadda kaga abin na kada ka sake ka canza shi, shine aqimu, ana aqimu dina wala tatafarraqu. Ana aqimu dina, menene istiqami din addini wanda za mu yi? Alastu birabbikum? Muka ce me? Bala, qalu bala. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafil. Mun zama gafalallu. Mun manta da wannan alƙawari cewa Allah shine Rabba, ba ilahun ba ya ce. Ya ce Rabba ne, wane ne Rabb? Shugabanka wanda zai maka komi da komi. Amma wasu mu ce wai America. An ba ku motoci, an ba ku gida, an kai ku hajji, an kai ku umra. Yanzu ana ba ku abinci sai ka ce tsuntsaye, sai ka ce karnuka. To wallahi ƙarya ake maku, malaman nan ba za su haɗa kansu ba. Ku talakawa ku san cewa ku jahilai ne, kuna neman wanda zai haɗa kanku, amma sai kun fara haɗa kanku cewa ba ku sani ba. Kun ji kamar yadda aljannu suka ji, inna sami'na kitaban min ba'di Musa musaddiqan ilayhi yahdi ila al-haqqi wa ila siratal mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi. Ni ne ba wani ba. Assalamu alaikum.